Da sauraron barkamu da yau, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Laraba 10 ga watan Yuli shekara ta 2024. Musamman labaran namu da fadar shugaban ƙasa. Shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya wata gana tare da tawagar wakilan al'ummar Tubawa na Kawar, Ngurti da kuma Taskar. A hutowarsu daga ganawa, shugaban tawagar Alhaji Adam Usaini ya shaida ma manema labarai da cewa sun zo ne domin bayyana ma shugaban ƙasa irin tasu gudunmawa da suke son kawowa wajen samar da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Ga bayanin da ya yi.
Yau ranar farin ciki ne, shugaban kasa ya kira mu, muna godiya ma Allah ya kawo mu nan lafiya, kuma mun ga gamu da shi lafiya. Muna mishi godiya, kiran da aka yi da muka amsa, muna mishi godiya sosai. A kan zuwa akwai wanda suke abun nan, wanda suka fita hanya, muna so insha Allah mutane mu mu kira su, mu zamna cikin kasa mu, mu gina kasa mu tare da su. Nan gaba dai za mu je dai mu yi nazari abubuwan da za mu yi. Kiran da gare mu dukkan mutanen Niger, kowa ya kawo haɗin kai tare mu gina kasanmu gaba ɗaya a Niger. Za mu cire kowa bisa ga wannan magana. Kiran da za mu ma Nordin Taskar, Nordin Ngurti zuwa Kawar, za mu kira wannan mutane duka su zo mu yi aiki tare cikin kasanmu, mu gina kasanmu, mu zamna tare lafiya.
Kwamitin ma'aikatan kwantarage na RTN sun yi wani taron sa a yau ɗin nan na jinjina ma sabbin magabatan ƙasar nan da ƙoƙarin da suka yi na ba da damar a shirya konkurkin ɗaukar ma'aikata na dindindin, inda suka fitar da sanarwa. An samu halartar ministan sadarwa tare da babban daraktan na RTN Abdullahi Kulibali da sauran ma'aikata. Ga yadda sanarwar ta kasance ta bakin Lawal Mutar Mai Nasara, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin.
Kwamiti na 'yan kwantaragi na telebiji da radiyon ƙasa ya gayyato ku a wannan taro don yana so ya ba ku wa'ansu 'yan bayanai dangance da gwagwarmaya da ya ta yi na ya gani an samu an ba mambobin shi matrikili, wato recrutement. Da farin dai muna so mu miƙa godiyanmu ga mai girma Directeur General namu na nan RTN mai suna Abdullahi Kulibali, wanda shine ba a yi ba sati guda ya ba mu labarin cewa sojawanmu, magabatanmu, ubanninmu sun ba da izini na a ɗauki 'yan uwanmu, abokan aikinmu, 'yan kwantaragi da suke a nan RTN. Bayan wannan, shi mai girma Directeur General namu Abdullahi Kulibali mutum ne wanda tun can dama, tun da ya zo yau kimanin wata 8, ya yi abubuwa daban-daban na a zo a gani. Alal misali, da farko muna iya shaida muku da cewa tun da ya hau, abu na farko da ya fara yi shine abin da ake ce ma a turance remaniement technique, wanda ya sa mutane wanda ya kamata kuma a inda ya kamata ya samu ya sanya su. Bayan wannan, Directeur General namu ya ƙara ma mu contractuel da abokan aikinmu gaba ɗaya, ya ɗan ƙara musu albashi a saman abin da suke ɗoka. Wa'ansu an musu tun fin juin, wa'ansu kuma yanzu a nan fin juillet za a samu a ƙara musu in Allah ya yarda. Bayan wannan bai tsaya nan ba, ya samu abin da ake ce ma subvention d'équilibre na RTN, ɗan tallafi wanda gwamnati yake badawa a samu a ɗan rihe wa'ansu ƙohohi, a samu a biya ma'aikata gaba ɗaya albashi. Ya samu da yana miliyan 200, 200 millions a turance, yanzu ya maida shi a miliyan 500, shine 500 millions de francs CFA. Bayan wannan, akwai abin da ake ce ma grille de programme, wanda ita ce duka ilahirin mutane miliyan 28 na 'yan Nijar wanda suke kallon talabijin ƙasa. An samu an gyara duka abubuwan da ake kallo, abin da ake ce ma programme a turance. An gyara ta, an tsabtace ta daidai a cikin wannan yanayi da muke na reconquête in souveraineté nationale tamu ta ƙasa. Bayan wannan, akwai chaîne ta biyu, talabiji ta biyu da ake ce ma Tal TV. Tal TV ɗin nan ya kai yau shekara wajen nawa da an kashe ta, ba ta nan ga aiki. Sai da ya samu ya zo, shi ya samu ya tada ta.
Yau alhamdulillah Tal TV tana aiki kuma suna aikin su yanda ya kamata, a ko'ina ana nan ga ganin shi. Abu kuma na biyar ko na shida wanda ya kamata mu ƙara shine, tun da ya zo dama shi mutum ne wanda yake son ya gani aiki ya yi kyau. Domin a gani aiki ya yi kyau, il faut que a ce mutane an ba su kuzari, an gwada musu yadda ake aikin. Don tun da ya zo ya samu 'yan daraktoci 'yan kaɗan wanda ya samu ya tura su har ƙasashen Turai aka musu horo, shi ne ake ce ma formation. Bayan wannan formation ɗin tasu, ya samu duka abin da ake ce ma secrétaire da assistant de direction na duka ma'aikata RTN, ya tura su, su ma an ba su horo. Abu ne wanda a shekara 20 ma ba a taɓa yin shi ba, sai da ya zo ya samu ya yi shi. Bayan wannan, a yanzu haka ma suna nan suna shirye-shirye, akwai wani sabon horo da za a ba ma duka abokan aikin mu technicien da mu kanmu 'yan jarida dangance da aikin da muke nan gai don mu samu mu yi shi a cikin hikima, a tsaftace, a yanda ya kamata. Bayan wannan, Directeur Général ɗinmu Abdoulaye Coulibaly ya je a asusun tallafi na ceton ƙasa wanda ake ce ma FSSP. Ba a jima ba ya kai tallafi kimanin miliyan 2 na sefa da ya kai. Wannan wanda aka hudda ne da sunan RTN kuma da sunan ma'aikatan RTN gaba ɗaya aka ba da miliyan 2. Bayan wannan, tun da aka kafa wannan asusun da ake ce ma FSSP, dama RTN ta yi ta musu aiki, wani abin ga reportage ne, couverture médiatique ne, duk abubuwan da suka yi point de presse, kimanin abin da ya kama shine miliyan 85. Don ko wannan RTN da sunan Coulibaly aka ce an musu shi kyauta ruwan Allah. Don ka yanzu abin da muke so mu ƙara shine da ƙarshe, in kuka diba kimanin duka wannan aikin da aka yi a cikin ɗan lokaci ƙalilan ne na wata 8. Yanzu kenan ku diba ku gani nan da shekara 3 ko shekara 5 kenan wani irin aiki ne za a yi a nan kenan. Kun gani tubarkalla masha Allah, abu ne vraiment wanda ya kamata a yabi gwani. Na biyu, kwamitin 'yan kwantaragi na RTN yana vraiment saisir in wannan opportunité in dan ya kai godiya ta musamman ga minista namu, ministre de la Communication, des Postes et de l'Économie numérique mai suna Sidi Mohamed Raliou, wanda tun da aka ɗora shi a wannan poste in nashi, ko dare ko rana ko iska ko ruwa ko hadari, bai taɓa rihe mana ƙofar shi ba. Inda dare muka kira shi sai ya ce ku zo mu tattauna, inda rana ne sai ya ce mu zo, bai taɓa rihe ƙofar shi ba. Don vraiment duk wani kuka da muka kai ya shahe mana hawayenmu. Muna so kuma mu yi saisir ɗin wannan opportunité in don mu kai godiya ta musamman ga mai girma Latizo, shine Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda shine duka ya yi shige-shige yanda ya samu ya haɗa da sojawa aka samu aka ba da autorisation in a yi wannan recrutement in. Don muna miƙa vraiment godiyarmu a wurin shi. Abu na huɗu shine ga su hukuma ta soja ta ceton ƙasa kenan, Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, CNSP. Muna miƙa musu godiya, godiya muna jinjina musu, tunda abu ne wanda muka faɗa muku a can tun da farko, yau shekara 8 muna jiran wannan abun. Sai da wannan sojan suka zo suka ba da izini, suka ce aje a goge ma 'yan kwantaragin RTN hawayen, sun ga boni sun shiga uku, a samu a cece su, a samu a ɗauke su. Kenan muna jinjina musu fi sabilillahi. Abin da ya kamata kuma peut-être a ɗan tuna shine mu tun can dama sojanan da suka zo tare da su muke, dare da rana tare da su muke. Akwai abin da ake ce ma déclaration, kamar da irin wannan wanda muke nan gai a yanzu. Mutane tun daga mai har ƙauyuka ko ina da ko ina sun yi ta déclaration. Déclaration tana guga déclaration, déclaration har 4000 suka yi, 4000 déclarations, wanda mu ne 'yan kwantaragi na nan RTN duka mu muka yi couvrir ɗinsu. Bayan wannan, tun can harin harin da aka yi résistance da ake ce ma escadrille, a hadari da iska da rana duka muna can tare da 'yan labusanni, muna can escadrille. In wani débat ne, in wani reportage ne, in wani waye alkunutu, duk abin da aka yi muna can tare da su, har sai da wannan soja na horon shi suka bar ƙasa. Bayan wannan, akwai abin da ake ce ma édition spéciale da wasu émission na sensibilisation wanda duka a nan mu talabijin mu ne muke nan ga kama da ban hannun directeur général namu, duka mun yi su don a samu a waye ma 'yan ƙasa kai. Ga yanan a taƙaice abin da muke so mu gai dangance da CNSP. Sai kuma muna son su ma har yanzu CNSP in da mai girma Général Abdourahamane Tiani, muna meƙa musu godiya dangance da Sojawa na horon shi da aka kora da sojawa na Amerika da aka kora da ƙasarmu. Bayan wannan ba a jima ba, akwai abin da ake ce ma permis d'exploitation, arzikinmu na ƙasa wanda shekara da shekara, shekara 50, kun san su, su Orano da Govexin 'yan Canada duka suna nan suna yadda suka dama da arzikinmu. Yau Allah ta tare da sojawan nan an amshe musu izini, takardar nan da ke ba su izini su ci gaba da hudda arzikin ƙasarmu. Don kuma muna miƙa ma CNSP godiya ta musamman dangance da wannan decision ɗin da suka ɗauka. Da ƙarshe, kwamitin 'yan kwantaragi yana kiran duka mambobin shi, duka wasu 'yan kwantaragi na RTN, a haɗa kai guri guda, a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya domin mu kama ma wa'annan ma'ikwanta namu a samu a gudanar da aiki yadda ya kamata.
Sai kuma tawagar ma'aikatan ofishin ministan man fetur na ƙasar Chad wadda ta zo ziyara aiki a nan Nijar ta samu isowa ɗazu-ɗazun nan a nan hilin jirgin Diori Hamani na nan birnin Yamai, inda ministan man fetur Muhammadu Mustapha Barke ya musu kyakkyawan tarbe kamar yadda za ku gani. A ci gaba da karɓar gudunmuwar da take gidauniyar ceton ƙasa, a yau ma ta karɓi gudunmuwa daga hannun wasu 'yan ƙasa, kuma ga bayanin da suka yi.
Da muka zo yau gaban ku, mutanen IAGT ne, sabuwar école ce, Institut Africain de Gestion et de Technologie. Mun zo ne mu kawo mu ma namu gudunmuwa akan cikin wanga hali da muke ciki na harkar canji al'amarin ƙasa. Yau daidai yanda mun san da ke kowa ya zo yana kawo nashi gudunmuwa, kamar mu ma mun ce ka a bar mu a baya. Shine muka gani da ke ya kamata mu kawo namu rabon, shine na hanyar karatu. Aka ce ilimi shi a cikin mutum. Mun gani da ke ya kamata muka kawo ga bourse d'études in bourse da suka kai kimanin plus 15 da suka kai kuɗi na kimanin miliyan 13,500.
Mun zo mu a sunan class 84 mu kawo contribution kinmu na jika 100. To can dama mun ba da miliyan 3.